Ko masallaci baya zuwa, bai damu da karatu ba, ko Qur'ani bai damu da karanta ba. Ka kasa gane bambancin sa shi da Kirista ma, Allahu alam. Wallahi akwai wanda ko karatu baya yi. Karatun Qur'ani yau na wuridi, kana musulmi ka dan buɗe littafin nan Qur'ani, ka dan karanta wasu ayoyi ka rufe kai addu'a, wallahi akwai wanda baya yi. Sai share shekara guda bai buɗe Qur'ani ba. Kwarai suna nan da yawa. Kana mamaki ne? Kana mamaki? Wani an masa magana ce, ni da ni za ka gaya Qur'ani, ni da ne sauka tun muna yara. Wai shi za ka gaya Qur'ani? Wai tun suna yara, wai ai ya sauke wai. Shi da wallahi ubansa ya yanka masa rago, ya ce yanzu har yanzu Allahnsa yana nan a rataye. Da haka tunda an ce an sauke, ai shi ba wace an ce an sauke to an sauka. Sai su daina karatun. Wallahi ina gaya muku akwai da yawa musulmin da ko Qur'ani ba sa karantawa. Ko wai ai sallah ai nafila bai santa ba. Ta farillan ma inda yadda za a rage masa ita wallahi karɓa zai. To ya mutum zai je kabari wai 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 ka ce wai kaza kaza? Shine za ka gane kuskuren waɗanda wai bayan mutum ya mutu ya gama taɓargazarsa ya yi barna sai a zo a ce wai a sauke mai Qur'ani. Ha, ku dai ba da gardawa su ci kuɗin saukar Qur'ani kurum. Baya yi fada kafin ya mutu. Amma saboda yana da abu sai a ce a zo a yi mai sauka. Wani ma ce a ina sa an masa sauka guda 500. A ina me yasa baya yi shi? Waye ya ce wai dan mamaci ya mutu ka sauke mai Qur'ani? Waye faɗa? Ba wanda ya faɗa. Kuma baya cikin abin da shari'a ta ce ai. Da wannan ma saukar da ake da kuɗin da kuke bawa da abinci kuka sayo lafiyayye kuka ba 'ya'yansa suka dafa suka ci suka rage zafin rashi da ya fi muku.